Sunana Dr. Isa Adamu Mabo, ma'aikacin kiwon lafiya, sannan kuma medical director na H&A Medical Clinic da ke nan Karu, Abuja. Wato dajin mafitsara, kamar kowace irin daji, wato kowace irin yanayi na kansa da muka sani yau, kumburi ne ko yanayin kumbura da yake wani lokaci. Na san masu kallon mu da sauraro za su san cewa ko sun sani already cewa idan aka yi maganan kumburi da daji ko abin da shafi kansa ko ina, kowa abin da zai fara zuwa tunaninsa shine hala wani kumburi haka da baya nan ko wani abu, misali unwanted growth ko wani abu da ya kumbura lokacin wani can baya baya nan ko wani abu. To haka yake a dajin mafitsara, wato kamar jijiya ce da dama tun halittar ɗan adam, misali namiji, kai da muka sani, kamar jijiya ce da take haɗe da wasu sauran jijiyoyi da suke tattare da tafiyar da wasu al'amura, kamar daga ayyuka na jiki da kuma har abin da ya shafi fitsari ko abin da ya shafi tafiyar da ayyuka na al'aura da sauransu. So ita wannan cuta ta daji mafitsara takan faru ne lokacin da idan ya zamto an samu yanayi na 'yan canje-canje na cututtuka da suka haifafa ko suka haifar da wani abin da ya shafi ita wannan jijiya ta kumbura. Sannan jijiya ce wadda dama kamar da muka sani prostate a turance, jijiya ce da take haɗe da cikin sauran jijiyoyi na abin da ya shafi al'auran namiji. Sannan yakan aikata, akwai ayyuka da dama da sukan faru a wannan jijiya, kamar abin da ya shafi samar da ruwa da wadda ƙwayan halittar ɗan adam ke ciki, wato wannan production of semen da ake gani da kuma fluid, seminal fluid da yake nourishing ɗin ƙwayan halitta da sauransu. To nan kumburinta yakan jawo lallai ya zamto matsala ce ga ɗan adam, misali namiji, yadda zai kai ga a samu matsaloli kama abin da ya shafi kama daga fitsari ko abin da ya shafi kai tsaye ita al'aura ko wani abu da yake kewaye da wannan duka a lokaci guda. To ko kamar yadda nace, kowace kamar da abin yake kamar kowace daji ko kowane form of cancer da muka sani, to lallai ita wannan jijiya karan kanta bayan ga aiki da take, sannan takan bayan samu wannan cuta ta dajin mafitsara, to kumbura take yi ya kai ga tana zafi, sannan kuma a samu wasu matsaloli abin da ya shafi kaman ko yanayin fitar da fitsari ya zama ya kankanta fiye da yadda aka saba, ko kuma zafi lokacin fitsari, ko kuma wasu al'amura da suka shafi ita wannan ɓangare da Allah ya halitta ita wannan ita jijiya da muke magana akan ta na prostate. Kamar da na yi magana, lalle zan so masu kallon da sauraro san cewa cuta ce da ta keɓanta musamman a ɓangaren abin da ya shafi al'aura. Sannan wannan shi zai jawo in mai sauraro na bibiyan mu ko mai kallon mu na tare da mu zai san cewa lallai abin da ya shafi kuma alamomi ba su rasa nasaba da wayannan abubuwa kai tsaye. Misali kaman yadda ni magana ɗazu, abin da ya shafi fitsari ya zama na a da kaɗan yake fitowa ba sosai ba, kamar scanty urination, ko kuma a samu abin da kiransa urine reflux, wato fitsari ya zama na kaɗan yake zuwa kuma ya rage kaɗan daga ciki. To akwai kuma zafi, sometime yakan zama kaga mutum in yana da wannan matsala, ka tarar da lokacin da yake fitsari ya zama na yakan ji fitsari yana masa zafin fitowa. Kaga na farko akwai kankan, wato ƙarancin fitar da fitsari gaba ɗaya, wasu lokuta kuma har ga kuma zafi daga ciki. Sannan ana iya ganin abin da ya shafi jini a fitsari har yanzu, bayan mutum ya fitsari ya ga cewa jini na ciki, abin zai zama na kowa dai ya san fitsari ya kamata ya zama to fari kal misali ko wani abu makamancin haka. To lokacin da ya canza ya dawo kaman akwai jini a ciki, to da alamar wata ƙwayar halitta kenan ta cuta ta riga ta samu shiga, shi yasa ya haddasa fitsarin ya zama na cewa bai zamanto yadda yake ba. To sai kuma bisa ga dukkan alamu wasu na iya samun ciwon mara Nan kuma alaƙa ce ta tun wato da shi da Allah ya mata ita wannan jijiya daga can ciki, yana iya sa mutum namiji kaga ya samu ciwon mara, ko a kai ga daga baya ya ji al'auransa na masa ciwo, ko ya kai ga wannan alamu da muke magana na fitsari da zafi, ko bayan ya fitsari ya tashi ya ɗauka ya gama emptying bladdersa gaba ɗaya ya ƙare fitsari, to a ce kuma da saura har yanzu yana iya tashi daga baya kaga fitsari na biyo sa yana zubowa. So wannan kaɗan daga cikin alamomi da na san masu kallon mu da sauraro za su san cewa lallai keɓantuwar wannan matsala a wannan guri ya zama na cewa lallai alamomi kuma sun tattara sun haɗa da irin wannan abubuwa na abin da ya shafi bayan da muka yi na fitsari da zafi, ko ganin jini, ko fitsari ya canza kala ya dawo kamar jini, ko ma abin da ya shafi zafi lokacin da ake yayin da ake fitsari ko bayan an gama fitsari misali. Wato yakan jawo matsanancin ciwo a wasu lokuta. Wasu lokuta kuma akan tarar da mutum ya jima sosai kafin a ce ya samu abin da ya shafi ciwo da zafi da yawa misali. Zan ba da ƙaramin misali, abin da ya shafi shigar ƙwayar cuta a jiki a lokaci kaɗan. Za ka tarar da sai an samu kwanaki da yawa da dama an samu abin da muke kiransa incubation period na lokuta, wato da ƙwayar cuta ya kamata ta zama ta baje har ta kai ga haifar da illoli da sauransu. So ita ma wannan cuta ta dajin mafitsara lallai tana da wasu al'amura ko abin da shafi wannan da idan mutum yanzu kamar misali, idan mutum mai ƙaramin shekaru ne misali, matsakaitan shekaru, za ka tarar da ba a wata samun ba a wata samun issues haka da yawa na challenge da ake samu na prostate cancer, na ita dajin mafitsara, fiye da kamar yadda ake samu a manyan mutane da suka manyanta da yawa. Misali zan ba da shi ne, akwai ita wannan jijiya takan idan shekaru suka dan ja kaɗan zuwa gaba, misali 65, 70 ko wani abu, ana iya samun ta ta dawo kuma ta kwanta akan ita jakar fitsari, wato ita bladder misali. To sai ya zamana wannan shi ma kawai wani abu ne daban da zai ka haddasa ciwo da zafi da kuma ciwon mara da sauransu. To lallai sai dai kuma wasu al'amura sun hada da kamar shan miyagun ƙwayoyi da kuma maybe wasu al'amura na shaye-shaye ko shaƙe-shaƙe da sauransu da zai kai ga halaka ga mutum yana shekarunsa matsakaitan shekaru, ba wani manyanta yayi ba. To amma sai ka ga sakamakon abin da yake sha ko yakan shaƙa yakan kai ga kuma hala illar ya sake haifafa akan ita wannan dajin mafitsara da yake da ita wadda bata kai wani lokaci da yawa ba. To kin ga kenan a sai ɗabi'unmu da halaye ɗan adantaka yakan kai ga kuma hala ko da mutum shekarunsa ba su kai 65, 70 da muke magana ko zuwa sama da haka ba, sai kiga kuma yana cikin matsanancin zafi da ciwo har ya kai ga aje asibiti ko aje a tarar da asibiti a ga abin da yake faruwa. Kuma daga nan sai ka ga irin wannan akan ba su shawarwari na amma yadda za a daina shaye-shaye ko shaƙe-shaƙen ko wani abu ko shan miyagun ƙwayoyi ko shan magani ba bisa ƙa'idar likita ba da sauransu, saboda shekaru ne ya kamata sai sun kai to ita wannan jijiya sai ta kaman kwance za ta yi akan wannan bladder misali. Muna kiransa relaxation of the prostate, wato kamar ta gajiya kuma dole ta dan kamar manne ko ta huta akan ita wannan jakar fitsari ta bladder. To lallai akwai zafi a wannan, kuma dole zuwa asibiti kaɗai shi zai taimaka wa ɗan adam ya je asibiti ga likita, ga bayan ga likita ga kuma ya kamata shawara da magani da zai biyo baya daga likita insha Allah. So abin da yake jawo cutar ita dajin mafitsara, abun nan abin da ya shafi abin da ke jawowa alƙaluma sukan ɗan yawa lokaci, amma kaɗan daga ciki ya wuce nasaba da abin da ya shafi babba daga ciki dai wanda aka san ba wani abu shine abin da ya shafi shekaru. Na san da dama waɗanda suka manyanta ko da ba su da wasu cututtuka da suke tattare da su, to suna iya ba da shaida kuma kai tsaye cewa lallai girman su da manyanta da suka yi ya ɗan jawo wasu 'yan canje-canje tare da su. To lallai a wannan ana iya samu. Sai kuma waɗanda suka samu ƙwayar cuta da take da alaƙa da abin da ya shafi al'aura. Misali kamar abin da ya shafi farko abubuwa da suka shafi ita Mafitsara da kuma abin da ya shafi daga ita koda mai tace abin da ya shafi abin da mutum ya sha na ruwa ko wani abu da har ya kai ga yana jin fitsari ko wani abu, ko dai abin da ya shafi urine formation, yadda fitsari ke taruwa har ko ya fara diga har ya cika bulada, mutum ya ji a ransa yana jin fitsari ya ji. To a wannan hanyoyi akan samu shiga da fitar ƙwayan cututtuka, ƙananan ƙwayan cututtuka wadda hala ba za ka iya ganin su da ido ba, microscopic suke, ƙanana. To sai kai ga in ma shigansu da fita ta ɓangaren fitsari ko abin da ya shafi ta ɓangaren abin da ya shafi ko saduwa ko wani abin da dai wanda za a ce al'aura ta shiga wani yanayi da hala ta samu alaka kai tsaye da wasu ƙwayan cututtuka da dama. To sai ka kai ga mutum ya kai wani yanayi da alama dai ta farko shine zafi da zai ji, har ya kai ga ko ya lura kamar abin da ya shafi kumburi ya bayyana karara a al'aurarsa ko wani abu da zai kai ga baya ka ga to sai an je asibiti ake gane wannan, saboda akan je likita ya karɓi abin da ya shafi abin da ya ba da shawara na gwaje-gwaje da kuma wasu abubuwa da bincike da likita zai iya gano cewa kai tsaye ga abin da yake faruwa. To wayanda suke da hatsarin kamuwa da kansan mafitsara ko ita dajin mafitsara sun hada da na farko mun yi magana akan wanda suka manyanta misali, wannan kai tsaye ba ma wani abu ba ne, suna cikin hatsarin kamuwa da wannan kai tsaye. Sai kuma bincike ya nuna har yanzu waɗanda koda suna da matsakaitan shekaru ko wani abu, amma ya zamto cewa al'aurarsu tana misali tana tattare da wasu alƙaluma tare da ita na mutum ya samu wannan cuta ta dajin mafitsara. Kaɗan daga ciki shine abin da ya shafi kai tsaye kamar cutuka da ake samu ta ɓangaren saduwa misali, muke kira su sexually transmitted infections. To lallai bisa ga dukkan alamu, idan mutum na ɗaya daga cikin wannan cutuka ko yana tare da wasu daga ciki, yakan iya faɗawa cikin hatsarin kamuwa da ita dajin mafitsara. Sai kuma wayar da aka yi bincike ko tattaunawa da su aka kai ga cewa imma dacen sun yi abin da ya shafi kamar wasanni da kuma wasu al'adu daban wadda hala ba daidai suke ba da al'aurarsu, misali kamar masturbation da sauransu. Lalle bincike ya nuna cewa su ma suna hatsarin kamuwa da ita wannan dajin mafitsara, saboda fusata da take yi bayan aikace-aikace ko shigar da ita da aka yi na wasu ayyuka da dama na abin da shafi wannan ɓangaren misali. To jijiyoyi daga gama da dama da suke tattare da ita sukan iya canza yanayinsu. To daga cikin canji wanda ba daɗi da zai ji shine daga baya hakan na ƙara kusantar da shi wurin samun prostate cancer, saboda me? Ita jijiya ta riga ta aikatu, sannan kuma an shigar da ita, an wata mu'amala da ita wadda bai dace ba. Wannan kuma saɓani ake samu wa ita, ko in ce an saba da yanayin aikinta da aka samar mata da farko wadda Allah ya yi ta misali a jikin ɗan adam. To lallai wanda suka yi wannan ko suke cikin wannan wasanni da sauransu da al'aurar su kai tsaye, wanda muke kira masturbation, lallai suna cikin hatsarin, wanda suke da hatsarin kamuwa da ita wannan. Sai kuma wanda aka san lallai da gaske in ma shaƙe-shaƙe ko shaye-shayen su ya kai ga kai tsaye wannan sinadarai da suke shaƙa, tunda dama sinadarai ne. Yanzu kaman ko abin da shafi abubuwa da dama, hatta sigari da mutane suke sha da wani abun shaƙe-shaƙen su da yawa, to akwai kuma sinadarai da aka haɗa aka yi su wadda ta yiwu hala daga active ingredient na sinadaran da aka yi ko ake wannan shaƙa ba sa kuma sharewa lafiya, ko in suka samu nasaba da ita wannan prostate, to sai ya zama daga baya sabanin ko rashin jituwa haka da ya faru shine sai kai ga lalle hakan na kusantar da mutum wurin kamuwa da ita prostate cancer. Da ciwon dajin mafitsara ta takaita ko ta ta'allaka ne kawai a ga ɗa namiji, saboda kamar da muka yi bayani, duk wannan halitta da halitta ce misali ko yana ɗaya daga cikin halittu da ko halitta da Allah ya yi shirye ta kwata tare da ɗan adam misali, especially namiji misali. To wata ɓangare ce da zan ce kawai ta keɓanta musamman da maza, saboda Kususiya musamman kai tsaye condition ne da yake da alaka da maza kai tsaye, wadda mata ba su da shi misali. Sai dai kawai a ce su ma aka koma ɓangaren mata misali. Zan so masu kallon mu da sauraro san cewa keɓantuwan cuta ya nuna alama kenan cewa wannan keɓancece ne ga maza musamman. Sannan ba mamaki a koma ɓangaren mata su ma a tare da ba sa iya rasa samun nasaba da wani abu su ma makamantan haka ɗin a tattare da su misali. To wannan tambaya ce mai muhimmanci. Sannan zan so masu kallon mu da sauraro san cewa lallai akwai alaƙa tattare da ita prostate, ita jijiyar, da kuma abin da ya shafi fitsari. Sannan in mai kallo na bibiye da mutum farko abin da ya shafi wannan, na dan fara bayani kai tsaye cewa fitsari da muka sani kai tsaye abu ne wadda dama sai wasu abubuwa sun faru na aikace aikace na jiki kafin a tarar da an samu fitsari. So kai tsaye abin da zai sadar da a samu alaka kai tsaye da ita wannan jijiya ta prostate da kuma fitsari shine kai tsaye jijiya ce wadda take tare da al'auran namiji. Sannan kuma kai tsaye ta wannan al'aura kai tsaye za a ce ake fitsari kai tsaye, ko ba haka ba? To idan ya zama na cewa an samu matsala da ya kai ga ita kumburi ko rashin ko daji, aka tarar da an samu dai matsala da ita wannan jijiya ta prostate, to nan kuma an samu wani naƙasu ko cima baya ko ci baya kaɗan game da abin da ya shafi fitowar fitsari kai tsaye. Na ɗaya, a cikin bayani na yi kuma zan maimaita cewa takan samar da seminal fluid, wato ruwa da yake fitowa kuma shi yake tafiyar da kwayan halittar ɗan adam misali. To inda ake samu shine idan ya zamto cewa mutum yana tare da prostate, to dole ne kawai idan ya zama cewa aka zo lokacin da za a yi fitsari, akan samu wannan alaka mai ƙarfi lokaci da imma yanayinta ciki kumburanta ya takura wani yanayi ko daga ciki wanda zai kai ga kai tsaye fitsari bai fitowa, ko kuma a'a ya fito amma kaɗan yake, ko kuma ta haddasa ita kwanciya da take yi ko huta ko mannewa da take yi da ita bladder, sai ya zamto cewa hala mutum kai tsaye fitsarinsa an bladder ta samu wata tawaya ko wata naƙasu da ba ta iya fidda fitsari kai tsaye duka. To nan ne nake magana akan urine reflux, na abin da ya shafi fitsari ba zai fito kai tsaye ba, sai dai fito kaɗan, sannan a ɗan samu zafi. Duka dai zafi na da tare da abin da ya shafi alakarta kai tsaye, kusancinsu da kuma alaka da suke da su da ita mafitsara kai tsaye. An kira ta dajin mafitsara kai tsaye, to amma kuma alaka take da shi da ita mafitsara da muka sani na fitsarin ɗan adam misali kai tsaye. To wannan alaka da kuma kusancin su shi zai kai ga imma fitsarin ya fito da zafi, ko kuma imma abin da ya shafi kai tsaye ita bladder ta takura daga ciki wadda har ta iya ajiye wani nau'i na fitsari a gefe wadda hala bai iya fitowa kai tsaye lokaci guda. To sai a samu alaka ta kai tsaye wadda hala fitsari ba zai iya fitowa yadda ya kamata ba, ko kuma yana fitowa mutum yana jin zafi. Da kuma nan za mu shiga asalin ko mu koma baya abin da ya shafi kuma alamomin ita wannan cuta kai tsaye kenan. Lallai akwai alaka mai ƙarfi ko alaka mai na abin da ya shafi alakantunsu saboda kusancinsu tare suke. To ire-iren kansan mafitsara suna da yawa. Akwai abin da muke kira stage 1, stage 2, stage 3. To wannan nau'uka kala-kala, wato farkon yadda ake samun farkon haɗarin kamuwa da shi da kuma yadda hala ya jima tare da ɗan adam, ko ya kai ga aje a yi magani ko bai kai ga a kai ga magani ba, ko dai wani abu da ya kai ga kai tsaye har abun ya dominate mutum ya jima ya ɗan fara haifar da wasu illoli tsakaninsa. Yanzu misali idan mutum ya fara samun fitsari ne kawai mai zafi, in yana fitsari yana jin zafi lokacin fitar da fitsari, to zan so masu kallon mu san cewa akwai abubuwa da dama da sukan haddasa wannan kai tsaye. Misali abin da ya shafi cuta na wasu oda ƙwayoyin cuta daban wanda suka addabi ita hanyar mafitsara, ko kuma abin da ya shafi daga koda ko zuwa har abin da ya shafi bladder. Muna kiran wannan urinary tract infection. To idan aka samu wannan kai tsaye, to lallai yana iya sa mutum ya ji kai tsaye fitsarinsa yana fitowa da zafi. To amma duk lokacin da aka samu wannan, sannan mutum ya ji ko da marasa na ciwo ko haɗe da wasu alamomi.
To fa kai tsaye ba mamaki idan aka yi gwaje-gwaje za a tarar da mutum ya fara fitowa daga ko ya fita daga wannan urinary tract infection, ya fara kuma hala abun ya da alaka da ita dajin mafitsara. To wannan muna kiransa stage 1. Sai kuma stage 2, wato mataki na biyu, shine ya kai ga mutum ya kai ga hala har yakan ji marasa takan nauyaya, ko ya zamto hala an fara samun wasu alamomi na abin da ya shafi matsala da fitsari, in ma kama daga zafi din, in ma kama daga canjin kwalo, saboda akwai abubuwa da dama, wasu sinadarai kamar sinadarin uric acid da kuma protein da sauransu ko calcium da sauransu, akan iya samun escape ɗinsu, wato sun shiga cikin fitsari ko sun shiga cikin abin da ya shafi ma'ajiyar mafitsari misali, daga baya a ce sun fito daga baya kana ganin su kai tsaye. To ana iya samun wannan aida calcemia ko proteinuria din ya zama na cewa a wannan kuma yanayi ne na rashin tace fitsari daga ita koda ko wani abu da kai tsaye. To amma idan ya zamto cewa an je asibiti, to nan ne kai tsaye ake iya ganowa cewa lalle wannan abin da ya shafi stage 2, wato mataki na biyu na kamuwa da wannan cuta, hala mutum yana kan gabar mataki na biyu na irin samun wannan matsala. Sai kuma stage 3 da har ƙarshe yakan kai ga abubuwa sun kai ga yadda suka kai. Misali, mutum ɗaya zai samu ciwon mara, mutum ɗaya shi kaɗai ke samun wannan matsalar fitsari, imma da zafin, imma rage fitsari daga cikin ita jakar fitsari, sannan kuma har yanzu yana iya ganin jini ka kai tsaye. Sannan idan ka tambaye shi, ba maki yana da bayanai da dama ya gaya ma kai tsaye yana da wasu alamomi da yake ji tattare da wannan guri da yake masa zafi da kuma sauran alamomi da suka biyo baya. To wannan shi yake nuna alaman cewa mutum ya shiga mataki na nau'i na uku ɗin misali. Sannan kuma har ana kai mataki na huɗu zuwa gaba, amma galibi mataki uku zuwa na huɗu ya keɓanta da in ba wanda suka shiga hatsari ko munanan wurare da ya kai ga ko alamomi da suka bayyana kai tsaye ba, to an fi alakanta wannan da mutane da suka kai wannan shekaru da muke magana, wato maybe abin da ya shafi 65 zuwa sama ko 75 zuwa kusan 80 ko abin da ya shafi fiye da haka misali kai tsaye. To yanayin yaɗuwar cutar dajin mafitsara a jikin ɗan adam ya ta'allaka ne da yadda yake kula da lafiyarsa. Zan so na san masu kallon da sauraro sun sani cewa yadda muke wa lafiyar mu rikon sakainan kashi misali, ko rashin nuna ko in kula game da lafiyar mu ko wani abu. Lallai akwai halaye da muke nunawa ko ɗan adam zai iya nunawa kai tsaye a ci daga baya bai iya samun, ko ba a ce ba taimakon kansa yake ba misali kai tsaye wurin abin da ya shafi warkar da ciwo ko wani abu. To ita ma kai tsaye ita dajin mafitsara tana da wani abu na abin da ya shafi idan mutum ya zamto kaga ruwa zuwa asibiti kai tsaye alama ce ta zuwa asibiti a duba a ga wani abu yadda za a taimaka ko a ba da shawarwari da sauransu, abu ne wanda lallai ya kamata mu yi wannan. Sai kuma abin da ya shafi yaduwarta a jikin ɗan adam, ɗaya da gaske da ƙarshe kawai idan ya zamana cewa yaduwarta ba wani yaɗuwa ce da za ta kama wasu gaɓoɓin jiki ba misali, to amma yaduwarta na dai a kanta misali, don ana iya samun ƙarshe hala aka ba da magunguna daga baya yaduwarta bai wuce dai samun matsala da ita kai tsaye, wadda da ƙarshe zai kai ga imma magani bai yi ba yadda ya kamata. Ƙarshe ina ga akwai wasu 'yan corrections da kuma wasu abubuwa da ake na dole sai idan an shigar da mutum ɗakin tiyata ko in ya ga likita, bayan likita ya ɗaura shi akan magani, daga baya kuma a tare da ba wani ci gaba ake sosai ba, sannan shekaru sun ɗan manyan, mutum ya manyanta, shekaru sun ɗan ja, to sai kaga an ba da shawarwari daga baya hala shigar da shi ɗakin tiyata shi zai kai ga hala a wasu 'yan gyare-gyare da ya kamata a yi don a taimakawa rayuwarsa. To illa da yake da shi gaskiya kai tsaye shine illar ita prostate din, saboda da ƙarshe a complicated stages yakan kai ga har ya zamana cewa ita prostate din dama ai gaba ce ko mu ce jijiya ce da takan yi aiki a jiki kai tsaye. To illatuwanta zuwa gaba gaskiya zai kai ga ayyukan ta farko za mu fara da su abin da ya shafi production of wannan seminal fluid din da muka sani, ruwa da yake tafiyar da normalcy da kuma zamantakewa da kuma ayyuka na kwayan halitta na dan adam. To daga nan ana iya samun Matsala na abin da ya shafi wannan. Kuma lalle kususiyan musamman muka duba wannan, zai kai ga daga baya rashin samun normalcy a wannan zai kai ga daga baya ƙwayan halittun halittar ɗan adam hala sukan iya kasawa. Sannan yadda ake abin da ya shafi yadda ita wannan prostate takan kai ga samar da wannan dun tafiyar da ayyukan ƙwayan halittu yadda ya kamata zai tsaya daga baya, ko ya zama hala bai iya kai tsaye. To wannan kuma tsaye da wannan illa ne kuma akan ƙwayan halittar ɗan adam kai tsaye. To sai ya dawo imma mutum yana samun ƙananan ƙwayan halittu, ko kuma ya zama hala yana samun su amma ba masu moruwa ba, masu amfani ba kai tsaye, ko kuma ya kai ga daga baya samun su gaba ɗaya bai iya ba sa iya samuwa ga ɗan adam. To lallai ita dajin mafitsara tana ɗaya daga cikin conditions ko cutuka da sukan kai ga sukan haifar da infertility, wato kenan daga baya mutum ba zai iya haihuwa kai tsaye ba, ko kuma a ce kwayan halittun da suka samu matsala dama su suke ake samun nasaba da suna abin da ya shafi haihuwa. To da zarar an samu illa kansu, either in quantity ko quality ko yanayin samar su yadda ya kamata, to lallai akwai kenan hange na cewa yana iya haddasa ƙananan kwayan halittu da ba sa iya kaiwa abin da ya shafi haihuwa da sauransu. Sai kuma idan ya zamanto ta zama damage gaba ɗaya, wato ba ta iya moruwa ko ba iya moruwa da ayyukanta, to nan kuma lallai aka nemi shawarwari daban-daban daga likitoci ko samun likita kai tsaye wanda yake da shawaran in ma matsalar ta gyarawa daga ciki ne, abin da ya shafi a shigar da tiyata a wasu ayyuka a fito, ko kuma a kai ga daga baya ana iya terminating aikinta daga ciki, amma kuma wadda kuma Allah da ba zai zamanto matsala wa shi dan adam ba, sai dai kawai a tarar da gashi. Amma sai dai bayani yana da kyau idan ya zamto cewa sun kai ga har mutum ba zai iya haihuwa ba ko ya shafi kwayan halittu kai tsaye, to wannan shawara ake ba mutum kai tsaye saboda yana da zaɓi har yanzu. Akwai wayar da an bai masu sauraro su manta ba, da dama abu ya faru sukan san cewa ai still kuma Allah yana iya yin al'amarinsa. To sai ka ga daga baya sun buƙaci a ba su dama dai kai tsaye, suna ganin da wasu dabarbaru ko wasu hikimomi da za su yi, hala mutum yana iya dawo da martabarsa ta wannan ɓangaren kai tsaye. To lallai abu mai muhimmanci ne masu sauraro da kallo su sani cewa lallai kowace cuta muna da kuma hanyoyin da ake yawan neman kariya domin ta. To lallai ba za mu manta ba, har yanzu za mu ma kanmu adalci, abin da ya shafi duk abin da muka san yana iya kawo illa kai tsaye tare da mu. To yana da kyau kuma a ce mu samu yanayi yadda za mu tabbatar da abin da yake kawo irin wani abubuwa ba mu shigar da kawunan mu ciki ba. Na farko daga ciki shine lallai abin da ya shafi ita prostate, wato ita mafitsara ita ta wannan ɓangaren, ya zamto cewa ba wani abin da zai kai ga mu samu alaka kai tsaye, imma na wasa da ita ko imma na wani har na aiki daban wanda ba ita ba, misali kamar abin da shafi ka ba da shawara na abin da shafi masturbation da sauransu. Sai kuma abin da muka sani, shaye-shaye yau ko shaƙe-shaƙen wasu abubuwa da ba su da inganci ko ba su da muhimmanci a jiki kai tsaye, da kuma shan wasu magunguna, don akwai lokacin da mutum yana iya shan magani kai tsaye ko karan kansa ya buƙaci ya sha wani magani, sannan shansa da yawa yakan kawo illa ko wani abu. To wannan kai tsaye kin ga zuwa gun likita kai tsaye ko zuwa asibiti kai tsaye shi zai gadar masa da wani magani zai sha, me ya kamata, yaushe ya kamata ya sha, sannan kwana nawa ya kamata ya sha da sauransu. So kan kin ga kenan mutum ya sai magani ko wani iri bai san illansa ba kai tsaye, shi ma wani abu ne da mutane ya kamata su guji wannan. Wato su ɗauki shawarar zuwa asibiti kai tsaye da kuma ganin likita kai tsaye wanda ya san matsalolinsu, ko zai buƙaci a tura, ya buƙaci a yi bincike na gwaje-gwaje kafin a tabbatar da a hannu kai tsaye ga abin da yake damunsu. Sai kuma yanayin yau da gobe, abin da ya shafi tsaftace gurare, misali kamar abin da ya shafi bayi da sauransu, yana da kyau a tare da tsafta abu ne wanda ya kamata mu riƙa yi sosai, har abin da ya shafi bayi da ko'ina da wurin zamanmu da sauransu. Sai kuma haɗarin kamuwa da wannan, kamar da muka magana, shine lallai akwai samun abokan ko abokan tarayya na saduwa fiye da ɗaya ko fiye da yadda muka sani misali. Shi ma hatsari ne yake kawo, kamar da muka ce, na abin da ya shafi sexually transmitted infections, Wato cutuka da ake samu a sakamakon a lokacin saduwa da sauransu. So lallai kenan masu sauraro kuma masu kallon mu za su ba da shaidan da gaske ne idan mutum yana da al'amura ko abin da shafi matsala irin wannan na ƙwayar cuta ta abin da ake samu daga ƙwayar cuta irin wannan na sexual transmitted infections, to lallai yana da cikin hatsarin kamuwa da wannan. Kuma duk wani abin da zai kai ga mutum ya shiga hatsarin kamuwa da ita wannan cutuka da ake samu ɓangaren saduwa, to ya kamata kenan a ce mutum ya daina, saboda kai tsaye yana kuma iya haifar da ita wannan ko wato ba ta dama ta haɓaka ko ta samu wurin zama misali kai tsaye a jikin ɗan adam, ita wannan ƙwayar cutar da muke magana ta prostate cancer. To Najeriya na daga cikin ƙasashe da abin da shafi ilmantarwa da faɗakarwa gaskiya wani lokaci yana bai wadatar mutane, musamman mutanenmu da suke mazauna karkara da sauransu. Lallai inda za a je asibiti kai tsaye a bincika, to ana iya samu kai tsaye lallai 75 cikin 100 ko 75 zuwa 80 cikin 100 mutane suna iya samun wannan. Amma adalcin da za mu yi kawai shine masu kallon mu da sauraron mu san cewa wato irin wannan ƙididdiga dole sai an inda za a bi asibitoci a bincika, sannan da za a bi kowa a inda yake, misali har wanda ba su da ilimi ko wanda ba su ma san kai tsaye ga abin da ke damun su ba, to ana iya bincike a tare da lalle yadda ba mu ɗaukan yau dan adam bai cika ɗaukan cuta mai muhimmanci abin da ya kamata ya bincikawa lafiyarsa ko wani abu ba. To karki sha mamaki a bincika a tare da 75 cikin 100 ko zuwa 80 hala kowa yana da iya irin nau'insa na irin samun wannan. To amma rashin zuwansa ga asibiti ko rashin sanin cewa ya decide ma akan zai je asibiti ko wani abu ne wanda hala bai sani ba kuma ya kamata ya sani, saboda ta nan kawai ake samun kai tsaye a je asibiti a bincika a tare da me yake faruwa. Lallai ana magance cutar dajin mafitsara. Wato zan so masu kallon da sauran san cewa wato nau'i da mutum yake da shi na dajin mafitsara da kuma saurin zuwansa asibiti, wannan abubuwa su biyu suke iya nuna kai tsaye a bincike an yi an duba an ga cewa nau'i kaza mutum yake, ko nau'i na farko ko zuwa na biyu. Sannan akwai wasu alƙaluma kamar da magana cewa idan shekaru ba su manyanta ba da sauransu, to sai ki ga abu ne wanda zai je asibiti ya ga likita da wasu shawarwarinsa da wasu abubuwa kai tsaye, sai ki ga mutum ya samu sauƙi a lokaci guda, ko a ce an samu waraka a lokaci guda. To lallai idan matakin da mutum yake ba mataki ne mai nisa ba, kamar 1 zuwa 2, sannan kuma ya samu zuwa asibiti kai tsaye, sannan kuma hala shekarunsa ba wasu can suka manyanta ba, to lallai bisa ga duka alamu ana iya samun kai tsaye mutum ya ga likita a bashi wasu abin da ya shafi shawarwari na magani da sauransu, kuma ki ga mutum ya samu sauƙi kuma ya samu dacewa kai tsaye. Amma wayanda nasu ke dan ba da matsala shine kamar da magana, lallai yadda idan shekaru suka dan manyanta, mutum ya dan manyanta kai shekaru da yawa, to ana iya samun wasu alƙaluma kuma still suna ciki. Yanzu ana wannan wani zai shigo, ko ana wasu abubuwa kuma wasu abubuwa su sake bullowa. To lallai an fi ganin kaman suna warkewa su ma, amma kuma nasu na dan jan lokaci ko nasu na dan ba da wasu matsaloli daga baya har ma ya kai ga ba da shawara kai tsaye me ya kamata a yi kai tsaye, imma a yi tiyata ko imma abin da ya shafi shawarwari da kuma ba da magani da kuma zuwa asibiti kusa kusa mafi kusa ana bincike, shi zai kai ga kaga mutum ya jima bai samu matsala da yawa sosai ba. To lallai wannan tambaya ce mai muhimmanci. Sannan zan so masu kallon mu da sauraron mu san cewa akwai abin da da dama ba mu sani ba, ko yan adam ce mutane ba su sani ba game da ita wannan cuta. Wato kai tsaye daga alamomin da muke magana, ganin jini a fitsari ko ganin mara na ciwo, musamman dan adam, musamman namiji, na san it's not common, ba kullum za a ce namiji na ciwon ciki na ciwon mara ba kamar misali mace da sauransu. To amma duk lokacin da mutum ya kai ga yana jin ciwon mara, sannan yana ganin alama cewa akwai wani abin da ya shafi kumburi ko wani zafi daga al'aurarsa, ko kuma har kai tsaye gashi abin da ya shafi yana fitsari yana jin zafi. Domin lokaci irin wannan fitsarin yakan fito in ma da wani abin da ya shafi wari-wari haka, ko wani yanayin kamar ƙonewar wani abu ko wani abu kai tsaye.
To alama ce cewa dai akwai wani abu kai tsaye. To abinda mutane ba su gane ba shine, kuma zan so a ce mutane su fahimta shine, yawan alakanta wannan da urinary tract infection, wato cututtukan da ake samu ta ɓangaren mafitsara kai tsaye, ko abin da ya shafi mutum ya sha ruwa daga ba har ya ji fitsari kai tsaye je fitsari. To lalle zan so su san cewa idan lokacin da ka fara ganin mutum ya fara ganin fitsari yana canza kala, ko abin da ya shafi fitsari yana wari fiye da ko ba yadda ya saba ba kai tsaye, ko kuma yana zafi lokacin da ke fitsari, ko ya ga jini kai tsaye, to lallai abin da bai sani ba shine kada ya saurin jin a ransa cewa yawo a rana shi ya masa wannan. Don na san mutane mu da dama sosai a karkara kuma ina muna da wannan tunani cewa idan mutum yana yawo a rana yakan tarar da yana jin zafi lokacin fitsari da sauransu. To kar mu ta'allaka, ba na iya cewa kai tsaye rana ba ta sa wannan, to amma kai tsaye kar mu ji a ranmu cewa rana ce kawai take sa wannan. Har da aka ji masu sai da maganin gargajiya suna maganan rana, maganan kaza, maganan kaza. To wani sai ya ɗauka cewa kai tsaye rana ce, tunda yakan fito ya nemi halal ɗinsa a rana, yakan shiga wasu shagulgula a rana, ya ji yake dai kamar rana ce ta kama masa wannan kawai. To lallai ya kamata mu sani cewa rana daban, sannan kuma ƙwayar cuta da take ciki daban. Ta yi hala ganin fitsarin, ganin jini a fitsari, sannan ganin ya canza kala ko yana zafi ko kuma yana wari da wani abu, alama ce ta cewa kai, me yasa tun da bai haka sai yanzu? To kaga kenan ba abin da zan ba da shawara akai kai tsaye in ba maganan a yi saurin ziyartar asibiti a ga likita, saboda shi ne ma zai iya gani a tebur ɗinsa ya ga cewa rana ce ko ba ranar ba, ko kuma abin da ya shafi yawon ka a rana ya kawo wannan, ko dai a'a akwai abin da ya shafi na bincike da aka yi aka gano cewa ya wuce da kake tsammani. To kaga daga nan sai a ba da shawarwari da suka dace da kuma abin da ya shafi magani da zai iya dacewa da yanayin yadda aka tarar da mutum yake fama da wata matsala irin wannan. Eh, muna kiran wannan reoccurrence. Lallai ana iya samun kaɗan daga ciki. Misali, zan ba da misali kamar 15 ko 20 cikin mutane 100 ana iya samun lallai daga cikin su hala wani abu ya sake dawowa. To wannan tambaya tana da muhimmanci saboda idan ka ga likita ya yi wasu abubuwa, ya bincika, aka ce ga abin da yake faruwa, to kai tsaye ana iya samun kuma wasu alƙaluma tattare da kai da hala an baka shawarwari ko an ba da yadda za ka iya canza yanayi, wato lifestyle modification. Hala an tarar da ana son a modifying ɗinka, a canza maka wasu al'adunka wadda hala da a negatively to you ko suna sukan kawo illa, ya zama to cewa an gyara su, an sake mediation ɗinsu ta ɓangaren abin da ya shafi yadda za su amfana da kai. To lallai rashin mai da hankali ko kula da shawarwarin likita da sauransu. Sannan kai tsaye abin da ya shafi shan magani, akwai wanda suka zo malama suka sha magani kwana 2, 3, kai tsaye kawai suna iya jin a ransu sun warke kuma ba ruwansu, shikenan. Ko a ɗaura su akan allurai na kwana 5 ko zuwa kwana 10, su ji a ransu in suka yi na kwana 3, 4 shikenan ya ishe su. To kin ga kenan kai tsaye maganin da aka bashi yi hala kai tsaye bai karisa ba, sannan kai tsaye hala shawarwari da aka bashi amfani da su hala bai amfani da su ba. To lallai irin waɗannan muna cewa suna cikin haɗarin samun dawowa kuma da irin wannan cuta, wato kenan reoccurrence ko reinfection after infections. Ana iya samun wannan bayan mutum ya zo asibiti ya gama komai, ya sake kuma da bayan an ba shi shawaruka da magani, wani karo can ba a jima bai sake dawo da wata matsala irin wannan. To lallai wannan dole sai an ba su shawarwari, sannan an tarar da wasu alamomi da aƙidu da aka ɗaura shi a kai ne bai yi su yadda ya kamata ba. To yana da kyau a sake dawo da shi, a yi magani din, a sake ja masa kunne, da har irin psychological therapy, psychological support da ake ba su kai tsaye na tsoratarwa da dai nuna alamar cewa kai tsaye wannan abu fa rayuwarka kake yi kuma lafiyar kake kewa. Kenan baka yi amfani da shawarwari da magani da yadda likita ya ce ba, ana iya samun matsala kuma da tafi ta farko da sauransu. To abinda mutum ya kamata ya kai tsaye shine, ba ita condition na dajin mafitsara ba condition ne da mutum zai zauna a gida ko ya ce ya je chemist ko a wani wuri ya sai magani ba. Akwai wanda suke zuwa pharmacy stores ko zuwa chemist haka, patent medicine store, su sai abin da shafi magani kawai kai tsaye na ita wannan matsala. To lallai shawara ta ga al'umma shine, da zarar mutum ya samu ɗaya, biyu ko kuma uku daga cikin wasu alamu da muka lissafa, to lallai yana da kyau da muka ambata, yana da kyau a ce kai tsaye ya samu zuwa kai tsaye ga likita a asibiti. Kamar da na ce, Shine kawai zai ji a ransa ya zo gun likita, sannan likita ya wasu 'yan bincike ya gano kai tsaye ya za a yi da wannan yanayi na condition da yake ciki, in ma shawarwari, in ma magani, in ma wani abu da ya kamata a yi. To amma lallai a tashi zuwa asibiti kai tsaye lokacin da aka ji wasu alamomi irin wayannan, ko ɗaya daga ciki ko biyu daga ciki misali, shi zai fara taimakon mutum kai tsaye. Shi muke kira prompt, wannan zai je a bashi abin da yake kira prompt treatment, prompt detection and treatment a lokaci guda. Wato detection and prompt treatment shine kawai zai iya sa bayan an gano kai tsaye kuma ga magani a ranar in kai sa'a, ko a ce za a fara maka wasu abubuwa abin da ya shafi kai tsaye a ranar. To kin ga ba ɓata lokaci, sannan kuma ba wani illa da zai iya biyo baya kai tsaye, saboda da zaran ya ji din ya ji kuma an fara ganowa kai tsaye ga abin da ya kamata ya kuma an ɗaura shi akan magani da shawaruka da sauransu. To lallai shawara da zan ba da ga masu kallon mu da sauraron mu shine ita wannan condition na prostate cancer, wato dajin mafitsara, wato kwanan nan bai wuce mako 2 ko zuwa 3 ba, ita hukumar lafiya ta duniya ta ambace ta cikin wato alamomi da suke iya faruwa ko haddasuwa a cikin ba a bayyane kai tsaye ba, wato silent killer disease. So lalle an ce kai tsaye ita hukumar lafiya ta fito da wannan kai tsaye cewa da dama mutane ba su sani ba, kuma lalle rashin sani din shi kai ga aka ga mutum ya tarar da wasu illoli tare da shi amma ba abin da ya don ya taimaka wa kansa. To lallai tunda abu ne wadda hala kan faru har ya kai ga mataki baka sani ba. Misali mutane da suke ɗauka cewa ko rana ce ko basir ko wani abu ko cin zaki da maiko ko wani abu kai tsaye, akwai wanda suke da wannan ra'ayin kai tsaye cewa in ka ga jini fitsarinka ko ka ji fitsarin na maka zafi, to alama ce ta shan zaki da maiko ko wani abu. To lallai shawarar da zan ba da ga sauraron masu sauraron mu da kallon mu shine lallai zuwa asibiti fa a kowace mataki shine the best option to them. Kuma zama a gida ko shan wani gargajiya ko zuwa kemis ka yi magana, duk masu sai da magani yau mun gano, malama, kowa kawai zai sai da magani yake yi. Kaga kenan kana iya zuwa ya ji a ransa shi kudinsa kudinka yake so kawai sai da maka magani. In ma ka samu sauƙi ma baka samu ba, in ma ka taimaka wa kanka ko daga ba taimakon kanka kake yi ba, shi kawai so yake sai da maka magani ya karɓi kuɗinsa. To amma zuwa asibiti, shawara shine lalle zuwa asibiti kai tsaye kaga likita shine zai saurin kawo wato a shawo wannan baraka ta abin da ya shafi ko ma ba ita wannan cuta da muke magana akan ta ba ta dajin fitsari, dajin mafitsara. To amma zai kai ga likita ya gano to menene kuma wace illa ce tattare da kai. Kaga kenan banda ita ana iya gano wasu illoli da suke tattare da kai kuma a ba da magani, a ba da shawarwari da abin da ya dace a asibiti kai tsaye.